Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Dubu jikar mai carbi. Kashi na 30 na marubuciya Amira Adam. Gaba ɗaya zaune suka yi a falon yaya babba, don wannan karan Baba Abubakar ya ci alwashin takawa abin nan na Baba Munkaila birki. Sai dai duk yadda suka so yaya babba ta fito taƙi, ta shige uwar ɗaki ta saki sakata. Baba Aminu ne ya ƙarasa bakin ƙofa yana faɗin, "Inno, don Allah ki buɗe, wallahi babu abin da yake faruwa, duk ga mu a zaune. Dama dogon suma ya shi ne ya farfaɗo." Daga cikin ɗakin yaya babba ta ɗaga murya tana cewa, "Aminu, wai dama ba ni kaɗai na gan shi ba har da ku, ashe dai ba gizo ya yi mani ba." Baba Aminu ya yi murmushi ya ce, "Inno, ai kowa ma ya gan shi." A hankali yaya babba ta zare sakatar ɗakin tana zuro kai tana leƙe. A hankali ta zuro gangar jikinta suna haɗa ido da Munkaila, ta juya za ta koma ɗakin. Da sauri Baba Aminu ya dakatar da ita. Ta sunkuyar da kai ƙasa don ba ta son ta sake haɗa ido da shi. A haka aka yi ta waje, aka ba ta waje ta zauna. Tana zama ta riski muryar Munkaila yana cewa, "Inno, yanzu gudu na kike?" Ta waiga ɓangaren su Baba Abubakar ta ce, "Kuma kuna jin abin da ya faɗa? Ba ni kaɗai ce na ji ba ko?" Gaba ɗaya ɗakin babu wanda bai yi dariya ba, don yadda yaya babba take wuri-wuri da ido ne zai tabbatar maka da har lokacin a tsorace take. Baba Shehu ne murmushi ya ce, "Inno, duka mu ma mun ji cewa ya gudunsa kike yi." Baba Munkaila jiki a sanye miƙe zai ƙarasa wajenta, da sauri ta dakatar da shi tana faɗin, "Munkaila, duk maganar da za ka yi da ni ka sake ta kawai, ina sauraron ka." Su Baba Abubakar suka yi masa magana ya zauna, sai dai ransa duk a dakule yake saboda abin da yaya babba take nuna masa na rashin amincewa da shi. Baba Abubakar ne ya fara yi wa Baba Munkaila faɗa akan yadda ya ɗauki kiwon awaki ya kwallafa wa ransa. Gashi har suna niyyar halaka shi, kamar ya san abin da yake zuciyar 'yan uwan nan nasa. Take suka yi masa ca kowa da abin da yake faɗa. Baba Abubakar ya ɗora da cewa, "Sanin kanka ne Munkaila, da ana tafiya lahira da arziki da mahaifin ya tafi da nashi. Duk abin da ka ga mutum ya samu zai ci ya bar shi ne a gidan duniya. Ni yanzu zan biya kuɗin tinkiyar nan, amma ka sani wannan hanyar da ka ɗauko ba mai ɓullewa ba ce. Idan ma za ka cire wa kanka wannan tsumulmular ka cire ita, duniya ba matabbata ba ce. Yanzu da tuni kana can kabari mun haɗa ka da tukwane, da a ce abin ya zo da tsautsayi kuma ka faɗa wata lalurar fa." Jikin Baba Munkaila ba ƙaramin sanyi ba aka yi ta masa nasiha. Daga ƙarshe suka sake wayar da su yaya babba kai a game da abin da ya faru, don sun lura har lokacin zuciyoyinsu cike da tsoro take. Cike da nadama Baba Munkaila ya musu jawabin godiya da nuna jin daɗinsa bisa ga yadda suka da shi akan turbar gaskiya. Suna nan zaune Asim ya kira wayar yaya babba don ya yi mata gaisuwa, kawai ya ji labarin mamaci ya farko. Murna ya yi sosai, sai da suka gaisa da duk mutanen ɗakin sannan ya katse wayar. Ita kanta yaya babba ba ƙaramin gamsuwa ta yi da silantan da suke ta zara idanu da mazurai. Har suna shirin tashi yaya babba ta dubi Baba Abubakar ta ce, "Ni kam Garba, a dangin Nafisa babu wanda ya haɗa iri da mayu ko?" Gaba ɗaya ɗakin suka furta, "Mayu kuma inno?" Cikin rashin damuwa da mamakin da suka shiga ta ce, Kuma zan baka dama ka je ka bincika mini dangin uwar Dubu. Allah ya sani ba za a rasa wanda yake da alaƙa da maita ba." Cike da damuwa duk suka yi carko-carko. Yaya babba ta nuna Dubu ta ce, "Kun ganta nan, jiya jiya ta ce min tana sha'awar farfesun naman kan uwar garke. To kashi an waye gari an yanka ta. Don Allah Munkaila ka gaya mini idan babu maita a cikin wannan maganar."
Gaba ɗaya suka yi shiru suna nazari. Baba Abubakar ya ce zan aika a babbake mata sai a kawo mata ta yi farfesun. Daɗi ne ya kama Dubu, ta masa godiya a kunyace don yanzu wani irin nauyi Baba Abubakar yake mata. Tuni Baba Munkaila ya ɗora ayar tambaya a kan fuskar Dubu. Abin da ya hana shi magana ma don an yi masa nasiha a kan awakin nasa. Ba su jima ba wajen ba suka fice, nan tana ganin fitarsu ta haɗa kan 'ya'yanta da jikokinta suka wanke kayan da suka ɓata suka ƙara gaba. Bayan azahar mutane ne suka ci gaba da zuwa suna yi wa Inna Furai jajen abin da ya faru, amma mafi yawa daga cikinsu tsegumi ne yake kasu don su kashe kwarkwatar idonsu. Ana cikin haka aka aikowa da yaya babba babbakakken kan uwar garke. Nan take Dubu ta tashi ta gyara ta fara kiciniyar ɗorawa. Ita kuwa gangar jikin uwar garke tana aka kira masu fiɗa suka zo suka gyara. Tun ba su gama ba Baba Munkaila ya ɗauko wata ƙatuwar akuya ya ce ita ma su yanka ta a haɗa da ita. Bayan sun gama gyara matan gidan suka haɗu suka hawo suya gidan banda ƙamshi babu abin da yake yi. Daga ƙarshe aka karkasa naman aka kai wa kowa nashi da na iyalansa gaba ɗaya. Tun daga ranar Dubu ba ta sake yunƙurin aikata wani abu ba don ba ƙaramar nadama ta yi ba, kuma haka ta ja bakinta ta kulle ko yaya babba ba ta gaya wa ita ta aikata ba. A haka Dubu ta ci gaba da rainon cikinta ba tare da ta san da shi ba har ya kai wata 4, wanda a lokacin ne ta fara cin abinci kamar ba gobe. Tana cin abinci ba ta awa 2 za ta sake neman wani. Lokaci ɗaya ta yi wata irin ƙibar gaske ta ƙara yi kuma cikinta har ya fito da yake tana da girman ciki. Duk wanda ya ga Dubu kallo ɗaya zai yi mata fahimci ciki ne da ita. A haka har Momi ta fara jin raɗe-raɗin cikin da Dubu take da shi. Da farko ƙaryatawa ta, sai da wata ranar Juma'a ta shirya da yamma ta shiga sashen na yaya babba don ta so aika Nafila. A lokacin Nafila tana zana jaraba shekarar ƙarshe, don haka bata cika shiga sabgar abin da yake faruwa a gidan ba. A ranar da Momi ta samu labarin har kasa bacci ta saboda da daddare Hajiya Fauziya take sanar da ita. Ta je sashen yaya babba ta samu Dubu na cin banza da wofi ga ciki har ya fito. Momi da sallama ta shiga sashen yaya babba. Tana shiga yaya babba ta samu zaune tana kwaɗon yakuwa. A mutunce suka gaisa. Yaya babba ta ce, "Oni Nafisa, ni kamar na manta da duniyarki. Ashe kina nan garin, ganin dama zuwa gaishe mu ne baki ba kenan." A fakaice Momi ta wurga mata harara ta ce, "Inno kin san abubuwan ne sai a hankali. Sai na so shigowa sai wani abu ya tsaida ni." Yaya babba ta taɓa baki ta ce, "Ai shikenan, Allah ya kyauta." Dubu ce ta shigo ɗakin sanye take da wata baƙar riga sai dogon siket ɗin rigar roba ce ta kama ta, ga cikin jikinta ya fito gwanin sha'awa. Tana ƙarasowa ta ce, "Inno don Allah har yanzu baki gama ba? Daga tafiya ta har farau-farau na sha a wajen Inna Furai." Yaya babba ta shura mata kwanon yakuwar tana faɗin, "Ke dai wallahi idan kika so abu kamar ɗaya so fitowa daga ciki. Gashi nan ɗauki kya ƙarasa gyara abinki." Dubu sai da ta ɗauki kwanon ta lura da Momi da ke zaune, murya ciki-ciki ta ce, "Ina wuni." Momi da farko kamar ba za ta amsa ba, amma da ta tuno yaya babba na wajen. Ta ware murya tana faɗin, "Lafiya lau Dubu, ko leƙo mu ba kya yi?" Yaya babba ta yi karab ta ce, "Ai daga wajen Furai babu inda take zuwa. Ba ta rinƙa fita ba, 'yan baƙin ciki suna nan da yawa. Baki da ɗan uwa ba a sa mini ita baki da ɗan uwa a sa mini ita a gaba, idan Allah ya sauke ta lafiya duk inda za ta shiga ta je." Dubu ta tura baki ta ce, "Ni dai inno ki daina cewa ni ina da ciki. Bayan na ce wa soja na sai ya dawo zan haihu." Yaya babba ta riƙe baki cike da mamaki ta kalli Momi ta ce, "Nafisa, don Allah lokacin da aka yi miki aure ko rabin Dubu kin yi? A fige haka kike fa rashin tsawo kamar alƙalami. Amma lokacin da kika yi cikin soja ina ce kin san ciki gare ki ko?" Momi ba ƙaramin haushi ta ji ba, amma da yake tana son jin ƙarin bayani a wajen yaya babba ta gyaɗa mata kai.
Yaya Babba ta nuna Dubu ta ci gaba da cewa, kina gani ko makaho ya shafa Dubu ya san cikin jikinta ya tasa, amma tana bakin cikin ta ji an ce ciki gare ta. Banda sakarci wai sai ki ji ta ce wai soja sai ya zo za ta haihu. Ni kuwa sai dai na ce mata soja kam ai ya gama aikinsa tunda an yi mai wuyar. Tuni ya banka miki ciki ya tafi ƙetare, sai dai ki jira ranar haihuwa, idan haihuwar ta zo kya kira shi ya dawo daga ƙasar da ya tafi ya karɓi abarsa. Bakin Momi har rawa yake ta ce, wai dama da gaske ciki gare ta? Yaya Babba takaici ya kama ta ta harari Momi ta ce, a'a ke ce da ciki. Dubi Dubun ki gani da haka take. Momi ta murtuke fuska tana kallon yadda cikin Dubu ya yi mata kyau ta ce, kuma na Asim ne? Yaya Babba ta saki baki sannan ta ce, a'a ni na yi mata. Momi ta ɗage kai gefe ta ce, ai tambaya ta zama dole tunda ni dai lokacin da Asim ya tafi ban ga alamun ciki a jikinta ba. Yaya Babba ta haɗiye yawu mai ɗaci saboda takaici ta ce, zargin ta kike kenan, cikin uban waye idan ba na soja ba? Ke da za ki yi murna Allah ya taimaka an samu rabo, amma yadda Basir ya cinye soja Alƙur'an ba na jin zai iya dasa ƙwan kyankyaso balle ɗan mutum. Momi ta wurga Dubu harara ta ce, amma dai ai bayan tafiyarsa ta koma hakan. Yaya Babba ta nuna mata hanyar rai a ɓace tana faɗin, fice min daga ɗaki, dama ina ganin ki na san ba alheri ne ya kawo ki ba, kina tafe kina sakin hanci kamar gajeren wandon Michael. Momi ta tashi tana faɗin maganganu ƙasa-ƙasa tana watsawa Dubu mugun kallo. Momi na fita Dubu ta miƙe tana yarfa hannun da take cin yakuwa. Da sauri Yaya Babba ta ɗago ido tana kallon ta sannan ta ce, ina zaki? Dubu ta ce, gidan Momi zani. Yaya Babba rai a ɓace ta ce, da yake ƙanwar uwarki ko ta ubanki ce ko uwar me zaki yi mata? Dubu ta siɗe hannu tana cewa, wallahi ƙamshin jikinta daɗi yake min. Zuwa zan yi na ƙara shaƙa saboda takaici. Yaya Babba shiru ta yi ta ƙasa ta kasa magana. Har Dubu ta yi gaba Yaya Babba ta ce, maza ki je, amma wallahi duk abin da ta yi miki ke ce kika siya da kuɗinki. Dubu kuwa ko a jikinta ta ƙarasa saka hijabinta ta fice. Momi na shiga falo babu jimawa Dubu ta saka kai lokacin Nabila na zaune da takardu tana dubawa. Da sallama Dubu ta shiga, Nabila ce kawai ta amsa mata. Ai kuwa Momi ta rufe ta da ruwan bala'in zagi ta ko'ina har ta fara yunƙurin dukanta. Dubu da ta ga haka ta ja baya ta watsa wa Momi harara ta ce, wallahi dama ni ƙamshin turarenki ne ya yi min. Tunda haka ne ki gaya mini sunansa sai na sa a siyo min wani. A harzuƙe Momi ta yo kanta za ta dake ta, da sauri Nabila ta shiga tsakiya rai a ɓace ta dubi mahaifiyarsu tana faɗin, haba Momi, kina ganin yarinyar nan ciki ne da ita amma za ki ce za ki dake ta? Idan kika kashe ta ko kika illata ta wa gari ya waya? A zabure Momi ta matsa ta ingije Dubu da niyyar ta turmushe ta idan ya so cikin ya lalace kowa ya rasa. Daga bakin ƙofar shigowar Baba Abubakar kenan Dubu ta faɗo jikinsa don ita kanta ta saddakar, amma duk da haka sai da ta ɗan bugu don ma ba a cikinta ta bugu ba. Nan take Momi ta hau tsilli-tsilli da ido, Baba Abubakar ya ja hannunta zuwa kan kujera bai tanka Momi ba ya wuce firji ya ɗauko mata ruwa madaidaici ya miƙa mata. Ba musu Dubu ta karɓa cikin hawaye, ita kuwa Momi cike da borin kunya ta koma ta zauna sai da Dubu ta gama shan ruwan. Ya juyo ya kalle ta ya ce, yanzu me yake damunki? Dubu ta girgiza kai tana faɗin babu komai. Kallon Nabila ya ce, ki riƙe hannunta ki kai ta har ɗakin Inno. Da sauri Nabila ta kama Dubu don yanayin mahaifinsu kaɗai ya tabbatar mata da ya ji duk abin da ya faru bayan abin da ya gani kuma da idonsa. Su Dubu na fita Baba Abubakar ya zauna a kujera mai kallon Momi ya ce, Nafisa. Ba ta ɗago ta kalle shi ba ta ce na'am. Sai dai ya kira sunanta sau uku sannan ya ci gaba da cewa, ban taɓa tsammanin rashin hankalinki har ya kai ki ce za ki daki yarinya da ciki ba, amma ki ci gaba. Wallahi daga yau kika sake ɗora hannunki akan yarinyar nan da sunan duka a bakin aurenki. Yana gama maganar ya miƙe ya wuce ɗakinsa.
Momi kuwa banda ruwan masifa babu abin da take yi, har ikirari take yi idan so yake ya burge Dubu a wannan lokacin ya ba ta takardarta. Lokacin da Dubu ta koma sashen Yaya Babba tana yatsuna fuska, uffan Yaya Babba bata ce mata ba. Daga ƙarshe ma tashi ta yi ta wuce sashen Inna Furai don su yi hira. Duk abin da yake faruwa Yaya Babba bata taɓa gaya Asim cikin Dubu ba, haka ita ma Dubu don har lokacin bata yarda ciki gare ta ba, balle ta sanar masa. A lokacin cikinta ya kai wata 6 lokacin ne ta fara jin motsinsa. Ranar da ta fara jin ya harba da sauri ta dafe cikin tana kallon Yaya Babba ta ce, "Inno, wallahi tsutsa ce a ciki na, motsi nake ji." Yaya Babba ta yi dariya har da riƙe ciki ta dubi Dubu ta yi wuri-wuri da ido ta ce, "To ai dama irin wannan tsutsar barinta ake yi, wata rana da kanta za ta fita." Dubu ta washe baki ta ce, "Don Allah, duk ranar da za ta fita ki gaya min don na ga kalarta." Yaya Babba ta yi murmushi ta ce, "Yaro man kaza, to shikenan zan gaya miki, sha kuruminki." Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalam, mu kwana lafiya.